الحمد لله رب العالمين. محمد مولانا صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم صاحب الطريقة المحمدية سيدي ومولاي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن خليفته ووارث سره على التحقيق مولانا سعادة الأنام وعالم العلماء شيخي ووسيلتي إلى ربي الحاج إبراهيم إنياس الخولخي رضي الله تعالى عنه، ورضي الله تعالى عن جميع شيوخنا ومقدمي الطريقة التجانية رضي الله عنهم أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bada'an daga manyan malaman nan namu waɗanda suke zaune a high table, in fara daga kan babban malaminmu da yake zaune a wannan ƙa'a, a Sheikh Kabir Al-Arabi, wanda jawabinsa yana yi Allah ya gani lokacin da aka kawo takaddan ta, kamar in kira mai takaddan in ce mai da Allah ka yi haƙuri kar ka abin nan, saboda wallahi jikina yana yi bari nake yi haka a jikina, ina jin abin yadda yake taɓa ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ana faɗansa ba wanda ya san kimarsa sai wanda Allah ya azarta shi da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da babban aramma gwani gangaran gashi wanda muka fi saninsa da in an kira shi ma an ce fakku zaka ji an ce raqaba, yana nan gashi nan, wanda kuma ya ce shi zakiru ne. To a zakirin sai na fahimci kamar yana neman ya cire kansa daga sahun malamai, wanda kuma jibgegen shehi ne, baya haka kuma jibgegen zakiru ne. Wani mawaki yana cewa akan zakirai: a ajibbihim fallahu kana jalisahum yakhtaruhum dawman wa yasturu aibahum. Kai mamakin zakirai, su kowa yana da abokin zama, amma su Allah ne abokin zaman su. Yakhtaruhum dawman, in Allah zai zaɓi wasu mutane sai ya zaɓi zakirai ko da yaushe. Sa'annan wa yasturu aibahum, Allah yana sitirta aibin duk zakiru. To Allah ya ba mu albarkan zakirai da kuma dan maulan mu Shehu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, sai di Musa wanda gashi shi ma ya halarci wannan taro mai albarka, da kuma mai sunan shehin namu gaba ɗaya wanda muka fi saninsa da mai sunan Malam Sayyidi Tahir Abubakar, wanda muna zaune da shi a wannan guri, da ɗan uwa wanda Shehu Muhammadu Kabir ya yi jawabi a kansa gashi nan, da duk ƴan uwa masoya annabi, duk wanda yake taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babba ne. Yana daga cikin abin da wata rana ana karanta tani'a a gida, muna karanta tani'a, Allah ya ji ƙanshi, muna tare sai akwai ɗansa shi ma ana ce mai Garba. To shi yadda an yanka, an feɗe, an soya, an dafa, aka kawo maka kayi haka zaka ci ya Rasulullahi? Akuyan ta ce ya ma'aikin Allah karka ci, an sa guba a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji. To wannan shine maulidin manzo Allah, da kuma duk wanda baya maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai fahimci wannan haƙiƙar da yadda aka sa gaba ba. Domin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da yawa. Duk wani irin taro kamar su waɗanda suke inkarin maulidi, akwai abin da ya kubuce musu ba su fahimta ba. Cewan annabi bai yi maulidi ba, muƙaddara a haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi maulidi ba, abin da ake so kawai ka bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi abin da annabi yayi, abin da annabi ya ce kar a yi ka bari, a yadda suke faɗa. To ai idan na bi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ko na yi hannu da hannun manzo Allah, wannan abun ban amfani manzo Allah da komai ba, kaina na amfana, kaina na amfana. Misali annabi ya ce kar ka yi nan, sai baka yi gurin ba. In ka bi gurin dama ka san consequences, za ka tafi. In kuma baka bi ba, kanka ka amfana ƙwarai da gaske. Dama shi manzo Allah tuntunin Allah ya amfanar da shi. To amma wajen maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Manzo Allah ya ce man fa'ala bikum ma'rufan fakafi'u, wanda duk yayi muku aiki na alkhairi ku saka mai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen maulidi in ka zo ka taru, ka kaddara ba sunnar manzo Allah kake ba, sai kace ka taru ne dan ka nuna farin ciki da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar kana gode wa manzo Allah akan ni'imar da Allah ya yi maka na aiko manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Dan haka maulidi zaka samu yana da alaka mubasharatan da annabi, sabanin aikin ka kai kuma yana alaka ne da kai kawai kai kanka kace ta. Dan haka ƴan uwa, maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban abu ne. Shi kansa wanda ya dora su akan wannan fikirar, duk da cewa ayi mai adalci, Ibn Taymiyyah yana da magana akan maulidi, wanda maganarsa akan maulidi magana ne mai kyau. Kullum suna neman su yi tawilin magana, amma maganarsa magana ce tsayayya. To shi Ibn Taymiyyah yana faɗa a cikin littafinsa a Asarimul Maslul, shafi na 111, yana cewa inna qiyamal madhati والثناء عليه والتعظيم والتوقير قيام الدين كله وسقوط ذلك سقوط الدين كله. أسامو يبان النبي، girmama annabi, kambama annaba tsakanin al'umma, addini zai tsaya. A samu rashin wannan a tsakanin al'umma, Ibnu Taymiya ya ce wa addini gaba ɗaya zai rubuce. Ma'anan isharar da Ibnu Taymiya yake musu cewa idan ba maulidi babu masoya manzo Allah, babu addinin musulunci. Idan da maulidi da masoya manzo Allah akwai addinin musulunci, yana nan yana tsaye. Kuma menene abun babu a cikin maulidi? Duk gurin da kuka zo dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce adibu auladakum ala salasi salim hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'ani. Ku tarbiyyantar da ƴaƴayenku akan abu guda uku: san manzon Allah, san iyalan gidan manzon Allah da karatun alqur'ani. To abu ukun nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba a samun sa kowane taro sai taron maulidi. Taron maulidi ne zaka samu san manzon Allah, san alul baiti, ka samu karatun alqur'ani. Bani nan aka fara wannan taron da muke yi yanzu a nan, amma ina da yaƙinin an karanta alqur'ani, an karanta. To kaga mun samu qira'atul qur'ani. Sannan akwai wanda duk yake nan ba manzo Allah ba ne ya ajiye shi a nan gurin, kaga an samu hubbin nabi. Akwai wanda yake da dar a cikin zuciyarsa yaji yana son annabi baya son iyalan gidan manzo Allah. To amma taro ko na addini ne in ka je ba za ka samu abu ukun nan ba. Ka ɗauki misali taron musabaka, muna faɗan wannan koyaushe. Kana zuwa wajen taron musabaka, ka hau kujera za ka yi musabaka, sai aka ce haka nan kuma lawo me za ka yi? Sai ka ce zan ɗan karanta sirar manzo Allah na minti 5. Jefo ka za su ce maka nan ba gurin sirar manzo Allah ba ne. Ko kana hawa sai aka ce ka gashi me za ka yi? Sai ka ce zan ɗan karanta ta baituka wa na Fadima. Kila ma in ka samu na wasu sai sun yi luwai-luwai da kai su jefa. Amma mu wajen maulidi in ka zo za ka samu abokin nan. Wani yana zuwa me za ka yi? Zai ce zan karanta aya biyu, za mu ce gurin alkur'ani ne ka karanta. Wani in ya zo zai ce zan karanta yabon manzo Allah ne, za mu ce taron nawaye dama nashi ne karanta. Wani in ya zo ya ce zan yabi na Fadima, za mu ce gurinta ne karanta. To duk wannan abu in ba wajen maulidin manzo Allah ba ba a samu sallallahu alaihi wasallama. Kuma za ka samu maulidin nan fa idan an taru kamar yanzu yadda aka gaya mana mu'ujizozin annabi, darajojin annabi, yaban annabi, ka samu mawaka kamar wanda aka ce mai ministan annabi, na shigo na ji yadda yake kambama manzo Allah. To wannan abin za ka samu farko ma ba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi za a ce ya fara maulidi ba, Allah shi ya fara yi wa manzo Allah maulidi. Saboda duk abin da zaka yabi annabi da shi zaka samu sun ce wai ya Mustafa al-kauni min qabli nash'ati adami wal kaunu lam yuftah lahu ighlaqu ayaruhu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala ikhlaqika al-khallaq. Duk abin da zaka faɗa wa manzo Allah zaka samu Allah ya yabi annabi. Allah yana yaban manzo Allah iri biyu. In ya tashi yaban manzo Allah yakan yabi kulliyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Ya rasulullahi, kana kan wani babban hali, wani babban ɗabi'a na
girma ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan zaka samu bayan wannan Allah yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabobi gabobi, yanda mawakan mu suke yi, wani ya yabi haƙurin annabi, wani ya yabi hannun manzon Allah, wani ya yabi
harshen annabi, kamar da yanda mawaka suke faɗa. Wani zaka je yana salamun ala wajhin nabi Muhammad, aminci ya tabbata wa fuskar manzo Allah.
Salamun ala unqin nabi Muhammad, aminci ya tabbata wuyar annabi. Salamun ala yadayin nabi, aminci ya tabbata wa hannun annabi. Salamun ala kullin nabi, aminci ya tabbata wa dukkan manzo Allah. Zaka samu shi ma Allah kai ke. Allah in yana son ya yabi hannun manzo Allah zaka ji ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka gaisa da kai ya Rasulullahi sun gaisa da Allah ne, hannun Allah ne akan hannunsu. Mubaya aka yi wa annabi. Allah yana cewa annabi wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulullahi, lokacin da kai jifa ba kai kai jifa ba, Allah ne ya jifa. Gashi kuma annabi ne ya dibi tsakuwa yayi haka ya ce shatul wujuh.
Amma Allah ya ce hannun nan nashi ne, in ji Allah. In Allah yana son ya bi idan annabi, zaka ji ya ce ma za gal basar wa ma daga. Kai, idan nan na annabi bai kauce ba, bai yi dagawa ba. In yana son ya bi bakin manzo Allah, zaka ji ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bakin annabi baya faɗan son zuciya, duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. In Allah yana son ya bi kafan annabi, zaka ji ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Haka Allah yake yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabobi gabobi. Dan haka zaka samu malaman mu, dan haka su ma in sun zo sai kaga sun firgice akan san manzo Allah, suna son annabi fiye da kansu, fiye da ƴaƴansu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa a cikin diwaninsa: fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau umma kulsumin walau kana Maryam. Na zaɓi manzo Allah fiye da ba na aje wani wanda ba annabi ba. Wanda na ajiye ɗin nan, na fi son annabi a kansa, walau umma kulsumin, ko da ƴata ummu kulsumin ne, walau kana Maryama, ko da ƴata Maryamu ne. Shehu Ibrahim ya ce na ajiye ta, na fi son shi. Sannan yana maganin yaushe ya fara son annabi, ya ce a tani hawahu qabla an arifa hawa sulitu bi niran ishtiyaqi ahmada. San manzon Allah ya riske ni tun kafin na san menene san uwa da uba, kafin na san menene san ƴaƴa, kafin na san meye san mata na. Shehu Ibrahim ya ce na samu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Maulana Shehu Ibrahim ya gama mana dukkan jawabi da za a yi akan manzon Allah. Kana karanta diwaninsa za ka yi ta ganin irin waɗannan abubuwan bila adadi. Da haka ƴan uwa, kamar yadda aka gaya mana, babu abin da ya kamata mu riƙe irin mu riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya riƙe manzo Allah shi yake da babban dace. Wanda ya bar annabi, wallahi tallahi, wallahi tallahi Allah ya bar shi. Kuma sai ya kai mun haƙuri minti 1 ko 2. Akwai kissa da ake bayarwa wanda yawanci yan uwa wannan abin so suna jin ta ko ba su taba ji ba. Batun maulidin nan, ko mutum ya ki ko ya so, shine san annabi. An sha faɗa wajen maulidi, wani bawan Allah kissa ya faru da shi a Katsina. Ana zagayen maulidi, ana zagaye, sai ɗansa yana kallo daga gidan sama, sai yaran anguwan makwabtan sun yi wanka za su fita zagayen maulidi, sai suke cewa yaran, ka sauko mana mu tafi wajen maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu je wajen maulidi. Shi yaron buɗan bakinsa sai ya ce, ka ai ni babana baya son annabi, ko in ce babansa baya son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai shi babansa baya son annabi. Baban yana jin sa a falo sai ya gangaro da gudu, in ji uban waye bana son annabi, ba na son annabi garin yaya? Ya ce to baba, kana son annabi ba ka yin maulidi? Baban to ya rasa da me zai mai bayani ya gane, sai ya ce ka ga zo mu je. Sai ya riƙe hannunsa ya je wajen wani tela da yadi aka ɗinka mai, ya ce maza maza bi su. Ya ce ina son annabi. Wannan hata makiya kuma wala kuma shaide bila a dawo makiyanka su shaide ka da alkhairi, su kansu in an ce annabi suna ji. Ina ji a bakin kura, wannan masallacin abin nan din nasu na bakin kura, masjidin dirar din, suna faɗa cewa batun an zo ana son annabi, ana batun zikiri, batun la ilaha illallah, wallahi Imamu sai ke faɗa yau in an ce annabi sai a ce ne yan dariƙa ne, in an ce zikiri sai a ce ne yan dariƙa ne, in an ce istighfari a ce ne yan dariƙa ne. Ɗan is ali a masallacin su yake faɗa. To kaga wannan mu babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah. Akwai ɗan uwa da ya zo, ina zaune a nan zuwan mu, yake gaya mun cewa a cikin nan ƴan uwanmu ɗalibai a makaranta an samu wani bawan Allah a masallacin su yana faɗa a cikin tahiya. Na so a ce ya mika tambayan wa Sheikh Kabiru Al-Arabi cewa idan an zo tahiya, in ka shiga kana sallah, wajen assalamu alayka ayyuhan nabi, ba za ka ce assalamu alayka ba, sai dai ka ce assalamu ala nabi, ba za ka ce assalamu alayka ba. Meye dalilin sa? Yace saboda manzo Allah ya riga ya rasu, baya nan, baya cikin mu, da haka ka ce assalamu ala nabi. To ba damuwa, shi ba damuwa a wajensa. Amma dai a taƙaice, na farko wannan gadarasa ne da canza wa manzo Allah nasi da gaya wa annabi abin da annabi bai faɗa ba. Shi ko manzo Allah yana cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan ƙarya yayi wa annabi. Ko kai waye, nassi da yake sabiti, nausi ne wanda yake mutawaqqaf, an tsayar da shi haka, baya canzawa. Kuskure ne ka zo ta ya ka ce assalamu ala nabi, kuma ma rashin sanin larabci ne. Da assalamu ala nabi ka sa ma'arifa, ko ka ki ko ka so ka halatto da annabi a larabce. To amma dai ba za a canza wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka idan kun zo ko wajen sallan gawa ne, za ku yi assalamu alayka, za ku yi wani abu, kar ku sa wa annabi
Ya zama to ga'ibi, ku karanta bayi nan, sai annabi ya ƙi halatto kan gawan su, ku rabu da su haka. In sun je dan za su halarci, amma dai wannan kuskure ne. Kamar tambayar da kuma wani ya yi min shi ma jiya yake tambaya na ya bugo waya, wai za a iya cewa misali mutum ne dan uwansa ya rasu a wani waje, sai ya zama na babu limami sai dan izala, kamar yadda suke mana a makabarta. Kana zuwa makabarta ka je da gawarka, sai ka ga wani mutum ya taso da gemunsa a cike, wandonsa a sama, kamar zai tafi filin ƙwallo, ya zo yana cewa zai wa gawan ka sallah. Kar ka yadda ni ina ni wa ma ni wannan fahimta na ne, ni dai da a ce na rasu a wani guri, Allah ya kiyaye a ce in mutu dan izala mun sallah, da a ce na rasu dan izala ya mun sallah, gwanda in mutu angula ya ci gawa na. Wallahi ya fi mun sauƙi, wallahi tallahi ya fi mun sauƙi. Ni dai a ce wai na mutu dan izala ya mun sallah, wallahi gwanda angula ya su cinye ni, na san in na tashi ba laifi, Allah yadda Allah zai haɗo ni. Amma dai dan izala ya maka sallah malam, kana tsaye a gaban sa je a ciki yana cewa assalamu ala nabi, kuma gashi yana cewa wani annabin annabin sa, abubuwan da ya ba kyau. To dan haka na'am, sa farin kyalle a wazifa, sa farin kyalle, wani ne yake tambaya menene hujjar sa farin kyalle a wazifa. Bari in bashi amsar da akwai wani almajiri shi yaran Basunusi, ana tambayan shi a gidan TV yana program, ya ce malam wai menene sufanci? Ya ce sufanci shine sufa. Ya gano tambayar akwai shirme a ciki. Ya ce sufanci shine sufa. To a alayi halin akwai manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, akwai mutanen da za su zuwa ƙarshen zamani, la yadhkuruna Allah qaumun ala furushin mumahhadatin aw kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzo Allah ya ce akwai mutanen da zuwa ƙarshen zamani za su dinga ambatan Allah akan shimfiɗa, duk da dai bata ce farin kyalle ba. To amma ala ayyali shi abu a shari'a, al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, asalin abu a cikin shari'ar musulunci al-ibaha. Idan shari'a bata zo ta ce abu haramun ba ne, bata ce halal ba ne, to kana da daman kai, sai in shari'a ta zo ta ce maka wannan abun haramun ne, to daga lokacin ya zama to haramun a wajenka. Farin kyalle babu wanda yake sawa, ramzi ne, kamar yadda Ka'aba take, an ce ka je ka zagaye ɗakin Ka'aba, ita kanta ɗakin Ka'aban ba kyallen ba, ka zagaye ɗakin Ka'aba, kana zagaye ɗakin Ka'aba Allah kake zagayawa ko me? Sai ka rasa, kai dai an ce maka umarni ne kawai kai, kuma baka bauta wa ɗakin ba, baka bauta wa kyallen da yake jikin ɗakin ba. Da haka idan ka zo mun sa farin kyalle, mun shimfiɗa kyalle, ramzi ne na ɗariƙar Shehu Tijjani, ko manzo Allah ya ba da ishara a cikin hadisi cewa waɗannan mutanen za su zo. Kuma in ka duba duk duniya ba wasu mutane da suke zama su sa farin kyalle a tsakiya suna ambatan Allah bayan Tijjaniya. Da haka dole wannan hadisin labudda ya zama da mu yake, labudda da mu ya zama da mu yake. Sannan batun cewa wai ko ana bauta wa kyalle ana kaza, to ai kana yaudaran kanka. Zan zo na shimfiɗa farin kyalle, ka kaddara na rai bauta mai nake, to ai ƙaryata shi nake. Na sa kyalle ina kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, babu ubangiji sai Allah. Kai kyalle ba Allah ba ne, bauta mai nake ko ƙaryata shi nake. Kuma in ka ce misali sai dai a cire kyalle saboda ko misali ka ɗauka wasu sun bauta mai, ai ana bautawa rana da wata. Ka isa ka je sama ka ce zaka kawar da rana ko ka ce zaka kawar da wata? Ga Alqur'ani ya ce yana ce maka la tasjudu lishamsi wala lil qamar. Dan haka bautawa abu wannan abin yanzu idan an ce za a bauta mai, ba a jikinsa wasaniya take ba, wasaniya tana hankalin mai yi. Wani zaka samu yana bautawa bera, amma dan yana bautawa bera ba za ka ga bera ka ce zaka kashe shi ba. Bautan laifin ba yana jikin bera ba ne, yana jikin hankalin mai bautawa bera ne. So da haka ba wani mai bautan kyalle, ba wani mai kyalle daidai ne, kyalle daidai ne wannan, ba wani abu a cikin, ramzi ne. Wasu ma in kun je za ku ga a masallacin su suna wazifan ba kyallen, kuma wazifar su ta yi. Ba yanda aka ce cikin sharadin cikan wazifa sai ka shimfiɗa kyalle, ba taɓa yin wannan ba, ba taɓa yi ba. Akwai mutanen Maiduguri da yawa wanda yake zuwa mutanen gabar, zai ga suna wazifan su a cikin masallacin su, su dai za su yi da'ira suna la ilaha illallah, amma ba kyalle. To wannan duk wani abu ne a ce ana bautan kyalle, ana bautan kaza. Mai kyallen ma wanda ya kawo kyallen ba mu bauta mai ba, ballanta na kyallen. Eh, Allah ne ubangijin mu, mun gode.